DW ra'ayin malamai.
Bayan kammala zaɓen da ya haifar da samuwar matashi musulmi na farko wanda aka haifa a ƙasar Uganda a matsayin sabon magajin garin New York, Zohran Mamdani. Shi me wannan ke nufi ga siyasar Amurka ga kuma matasa da kuma 'yan asalin Afirka da ke neman kafa suna a siyasar duniya? Kuma waɗanne irin ƙalubale ne suke gaban shi wannan matashi a wannan ƙasa ta Amurka? Wannan shine maudu'in da shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon zai tattauna a kai tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura, kuma mun gayyato muku baƙi daban-daban da suka haɗa da Profesa Kamilu Sani Fagge, masanin harkokin siyasa a tarayyar Najeriya, da Kabir Isa Jikamshi, wakilin DW Hausa a Amurka. Muna kuma tare da Hafsat Muhammad Maina, 'yan Najeriya da ke zaune a Amurka. A nan ɗakin yaɗa labarai kuma muna tare da Abdullahi Mamman Ahmadu. To baƙi, barkan ku da shigowa shirinmu na ra'ayin malamai. Mu fara da Farfesa Kamilu Sani Fagge, a matsayinka na masanin siyasa, yaya kake kallon zaɓen nan da aka yi wa shi Mamdani a matsayin magajin gari?
To shi wannan zaɓe dai da aka yi, idan aka kalle shi ta fuskar yanayin da ya kasance, wato na kikikaka kafin zaɓen da kuma yadda Amerika a yanzu musulunci da musulmi suka aka sa musu wani ɗan karan tsana, to kaga wannan za a ce ya ba da mamaki ga yadda aka samu irin wannan mutum da wato ya yi wannan nasara a wannan babban birni na New York, wanda shi New York, ita New York ɗin nan kamar jiha ce za a iya cewa wacce ta tattara al'umma na duniya daban-daban, wato tumbin giwa ce, a shi yasa duk wannan ya jawo hankali. Amma ka kalle shi ta fuskar kuma zaɓe na abu da a ce ba don da wannan matsaloli ba, da zaɓen ba zai ja wani hankalin duniya ba a kai, domin akwai gurare da yawa yadda musulmi suke da mukamai, kamar irin su Minnesota, su ina ne wanda musulmi suke da mukamai har da 'yar majalisa ma ta tarayya. Amma wannan zaɓe gaskiya saboda a yanayin da ya kasance da kuma irin wato kudurce-kudurcen shi shugaba Donald Trump, shi ya sa ma abin har ya jawo hankalin duniya akan zaɓen.
To bari mu je ga wakilinmu Kabir Isa Jikamshi. Ka bibiyi wannan zaɓe da aka yi a nan New York, kamar bayan ayyana shi Mamdani a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, yaya mutanen garin suka karɓi wannan sakamako haka, me ake cewa?
To kusan iya cewar wani sabon babi ne aka buɗe a siyasar matasa da kuma mutane suke da kamar sun fito da ƙasashe daban-daban, kamar yadda Professor Fage ya shimfiɗa. Saboda idan ka tuna, mutum wanda ba a taɓa tsammanin wata 3 da suka wuce zai kai wannan matsayin ba. Saboda haka sai kasance kamar ya buɗe wani babi ne wanda mutane suna ganin cewar ko daga ina ka zo akwai yiwuwar za ka iya zama wani abu, ka yi zaɓe kuma ka ci zaɓe a ƙasar nan. Saboda haka a taƙaice dai a New York ana ta murna har ta kai ga wani lokaci ma ana kaɗe-kaɗe na ƙasashen Asia ɗin. Matasa suna ta sowa, suna ta kaɗe-kaɗe da raye-raye da dai nuna annashuwa cewa kamar namu ya zo, ma'ana dai irin an buɗe kafar da yanzu kusan kowa zai iya zama wani abu a Amurka kenan, muddin kana zaka sana akan ka'ida. To kusan shine abin da ya cewa kuma abubuwa sun koma inda aka saba. Ya fara shirye-shiryen kafa majalisarsa, dan har ya kafa kwamitin da zai jagoranci
karɓar mulki
mulki daga wanda ya gada din ba. Saboda haka iya cewar kusan shirye-shirye ke kawai na kafa gwamnati yanzu da kuma abubuwan za su biyo ba, amma dai talakawa suna murna ƙwarai wannan canji da aka samu, kamar sabon tauraro ne ya fito wanda ake ganin mai kama da Obama nan gaba.
To Kabir Isa Jikamshi, kafin mu je ga Hafsat Maina, da yawan mutane a wato ƙasashen Afirka suna mamaki shi wannan magajin gari da kuma gwamna. Akwai bambanci ne tsakanin waɗannan wato mukamai?
San yawancin tsarin shugabancin ƙasar nan za a iya cewar a jihohi da ƙananan hukumomi suna cin gashin kansu. Suna ma'ana wannan tarayya ba cika sa baki sosai a cikin al'amuransu ba. Misali, in ka duba haka kamar nan misali ƙasar nan, ƙaramar hukuma tana da 'yan sandanta, gari na 'yan sandanta.
So da haka mukamin magajin gari babban mukami ne, musamman idan ka duba New York. New York
Amma misali kamar akwai gwamnan New York daban, magajin garin New York daban, ana ga wannan shine babban abin da mutane suke son.
Yawa, akwai gwamnan New York daban, magajin garin New York daban. Tunda aka ga New York City ne ya shafi yankin New York ne kaɗai. Wanda shi kanshi New York ɗin kana maganan birni mai kusan mutane miliyan wajen 9 ake magana. A gani? Don ka haɗa jihar gaba ɗaya akwai miliyan jama'a. Saboda haka New York ita ce dai babbar cibiya, sannan kuma shine garin da ma kusan yafi kowane gari yawa a ƙasar.
Da kuma ga shi zaɓen da aka yi ya fafata da tsohon gwamna Andrew Cuomo, wanda shi ya yi gwamna kuma yanzu ya zo ya nemi magajin garin, amma kuma ya kayar da shi wancan tsohon gwamnan na wannan jiha.
Yawa, ya fafata da kuma wanda kuma dama sun yi suna a siyasa a gidansu, sannan kuma mutum ne da yake ya samu gagarumin goyon baya daga musamman hanshakan masu kuɗin a jihar ta New York, kuma kasan cibiya ce wadda yawancin masu kuɗin ƙasar nan suna da cibiya a New York. Saboda haka wannan mukami da shi Mamdani samu ba ƙaramin kamar kace dai misali kana shugabancin wata ƙaramar ƙasa ce a duniya, haka New York take.
To za mu dawo gare ka yanzu, bari mu je ga Hafsat Maina. A lokacin da yake yaƙin neman zaɓe da ma bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara, shi Mamdani ya cika baki cewa a yanzu baƙi 'yan ƙasashen waje sun samu iska da za su shakata su sakata suwala, saboda an kafa tarihi a kansa, ya fito daga ƙasar Uganda, a can aka haife shi, shi ba ɗan Amurka bane ba ya cewa tsatsansa, amma gashi ya zo an zaɓe shi. Kamar wannan zaɓe nashi me yake nufi gare ku ku mazauna Amurka haka, ya kuke kallon yadda abubuwa za su kasance kamar yadda yake cika baki ke kirari?
Wannan zaɓe nashi da yawa mutanen Afirka da ma musulmai da yawa suna jin daɗi, ko kuma ana jin daɗi, ana mishi murna, ana murna da nasarar da ya samu a wannan zaɓe. Saboda an daɗe ana fafatawa cewa 'yan Amurka, 'yan ƙasan Afirka ko kuma musulmai a Amurka ba sa bin al'adun 'yan Amurka, kuma ba ƙaunan 'yan Amurka suke yi ba, ko kuma akwai matsalan bambance-bambance na siyasa, na zamantakewa da kuma ra'ayoyi kala-kala iri-iri daban-daban da suke tunanin cewa 'yan Afirka ba bi suke ba ko kuma ba so suke ba. Saboda wannan nasarar da shi Mamdani ya samu ya nuna cewa kenan musulmai da 'yan Afirka, wato ba mu zo domin mu ɓata musu ƙasa ba, mun zo domin a yi tafiya tare da mu ne, ko kuma mun zo domin a haɓaka ƙasar tare.
Za mu sake dawo gare ki musamman ma nan gaba, ko ke ko Kabir Isa Jikamshi, wataƙila wani ya ansa mana shin wannan zaɓe ko za ku iya tsayawa takara kuma. Amma yanzu bari mu dawo ga Abdullahi Mamman Ahmadu a nan birnin Bonn na Jamus. Abdullahi, ka ga yadda wannan zaɓe gudana kuma ka bibiye da abubuwan suke, kamar daga irin yadda kafafen yaɗa labarai na Amurka suka dinga kawo labari kan wannan, wasu gidajen wato kafafen yaɗa labaran suka yi ta waɗannan abubuwan. Wanne irin darasi kake ganin ya kamata kafafen yaɗa labarai namu na Afirka su ɗauka daga wannan abin da aka yi?
To Zahraddeen, abin mamaki ne za a iya ce ya faru a birnin New York idan aka yi la'akari da yadda ƙasar take, duk da yake tana cike da 'yan ƙasashen ƙetare ire-iren su Hajiya Hafsat da kuma su Kabir Isa da sauransu, musamman ma akwai 'yan Asia da yawa da suke cikin Amurka. Amma wannan zai kasance babban darasi saboda abin da ya zama na mamaki har ma ya ɗauki hankalin ƙasashen duniya shine wani wanda aka haifa daga wata duniya, wanda kuma tsatsonsa daga wata duniya ya fito, sannan kuma ya zo ya girma har ya shiga siyasa a kuma wata ƙasa da ke wani ɓangare na wata duniya. To, wannan shine babban abin mamaki. Idan kuma kai la'akari da irin caccakar da aka yi masa tun daga farko, Donald Trump ya ce zai yi kaza, wannan ya ce haka, sai gashi kuma abin da ya zo ya wakana kuma ya sha bamban da irin abubuwan da aka faɗa. An haife shi a nahiyar Afirka, yana da tsatson nahiyar Asia, ya zo a Amurka kuma ya kafa siyasa. To dole ne kafafen yaɗa labaru wannan abin ya ba su mamaki. Sannan wannan ne na farko da ya faru. Idan ka yi la'akari da abin da ya faru a London ba ɗai bane da shi, saboda shi tsohon ko magajin garin London musulmi ne, amma kuma an aihe shi ne a London a wasu shekaru.
To amma Abdullahi, wanda maki zaka ba waɗannan kafafen yaɗa labaran na Amurka da zaka ga wata kafa yaɗa Labarai manya haka sun fito sun nuna kawai su ba sa yin shi, wasu kuma suna nuna suna yin shi haka kai tsaye gaba gaɗin haka misali.
Manufofi ne na mu a Faransance muna ce da shi ligne editorial, kamar manufofi kamar yadda mu a nan muke da a Deutsche Welle na ba marasa ƙarfi 'yancin baki.
Manufofin kafin yaɗa labaran da abin da ya sa aka kafa su.
Yawwa, manufofi ne na kafafen yaɗa labaru da kuma dalilan da yasa aka kafa su. Idan an kafa kafa da cewa za ta yi manufa ne akan ga ka'ida da take bi, kuma ɗan takara ya zo ya saba wannan ka'ida, ba munafurci, ba wani lunge-lunge, za a fito a faɗi kawai mu ba ma yin ka kuma shi kenan. Saboda haka wannan zai kasance babban darasi ga kafafen yaɗa labaru, musamman ma namu na Afirka da kullum muna ɓoyewa. Saboda ɓoyewa muke don nuna adalci, amma kuma a zahiri ba haka yake ba. An san wace kafa ce wadda ba ta tafiya da wani, amma kuma za ka ga ana ɗan tallata shi duk da haka nan.
To za mu sake dawa gare ka, bari mu je ga Professor Kamilu Sani Fagge. Farfesa, ga shi wannan matashi Mamdani wanda ba ɗan wanda yake da tsatso da Afirka da Asiya, ya je Amurka ya girku har ya zama ya samu wannan mukami. Kamar menene ya sanya ne matasan Afirka a gida suna da karsashi na su tsaya takara, amma kuma ba sa iya samun irin waɗannan mukama, amma kuma ga su sun je waje suna haskawa misali?
Na farko dai akwai kaka gida na wasu manya wanda suke daƙile wa matasa dama, wato ba a samu abin da za a ce daidaito ba, kowa ya fito. Sannan na biyu kuma da yadda mafi akasarin Afirka ake siyasar kuɗi, wacce ta sa matasa da yawa ga su suna da hazaƙa, suna da kyau, suna da duk abin da ake nema a ɗan takara, kuma su za su iya samun magoya baya, amma irin kuɗaɗen da ake zubawa musamman mu a nan Najeriya, sai ka ga matasa ba su samu wannan damar. Ma'ana dai abin da nake nufi, a Afirka idan ka ɗauki kamar misalin Najeriya, za ka ga an ba matasa dama su fito a dama da su da hannun dama, amma kuma an sa hannun hagu an ɗauke wannan damar ko an farar da ita saboda irin ƙa'idoji da matsaloli da aka wa siyasar mu zargagungun da ita. To shi sa kake ganin in sun je waje, tunda ba irin wannan, in sun fito za ka ga za su iya tasirin da za su iya yi.
To kenan kamar misali wannan nasara ta Mamdani, wane irin saƙo take aikewa ne ga su matasan Afirka da a yanzu suke ganin cewa gamu da komai, shekarunsa 34, matashi da sauransu da sauransu, gashi an hana su su motsi gaba ɗaya a siyasar ƙasashensu?
Abin da za ta nuna shine ta farfaɗo musu da batun nan na cewa idan dai har mutum zai dage, to zai iya yin nasara duk da wato shinge da matsaloli da ake gendaya musu a tsakani. Yanzu kaga ai shi ma ya sha samun matsaloli kafin ya zo irin wa'annan abubuwa, amma da ya dage ya jajirce ya fito, gashi ya yi nasara. Mu ma ka koma baya, ai za ka ga lokacin shekaru na 1960 da zuwa da 70 har da zuwa da 80, ai matasa ne suka yi abin da aka yi. Yanzu misali duk ƙasashen da aka samo wa 'yancin kai, kamar su Najeriya, su ina ne, banda kamar su Ghana da zaka ce su Nkrumah ne, amma za ka ga lokacin da su Tafawa Balewa, su banda su Sardauna, duk sanda suka gwagwarmai 'yanci suna shekaru 20 da wani abu ne zuwa 30. Haka kuma ko lokacin da aka yi mulkin soja irin su Gawan, su Murtala, duk suna shekaru 30 da wani abu ne suka mulki ƙasar. A yanzu ne saboda inda abubuwa suka taso ake dandannewa ɗin, kuma aka yi rashin sa'a matasanmu da mata a wurarenmu su zama suke ba sa ƙoƙarin su ɗauko kansu kitse daga wuta, su abin da suke yi nema suke sai dai a ba su wani kaso na abu. To ko in ka tsaya ka ce kaso za a baka, sai a danne ka. Amma kamar inda shi Mamdani yayi, da ya tsaya shi ma yayi irin ta namu na Afirka ɗin cewa kaso za a ba su, to da yanzu magana
Zai kasance ne kamar irin mataimaki na musamman za a bashi ko wani abu ko wani mukami haka na je kana yi ka da yadda ba zai iya yin komai ba.
Kwarai da gaske, ai mu ka ka duba da matasa abin da suke cewa a ba su wani kaso a makamai.
Haka yanzu ma har wai mata ƙoƙari ake a nan Najeriya a ce wasu kujeru na makamai a yi doka da za ta ware wa mata. Wannan ba demokaradiyya ba ce, ba kuma fito da haƙƙin matasan ba ne da matan, domin in suka yi haka ba za su jajirce su ɗauko kansu kitse daga wuta ba.
To bari mu je ga Kabir Isa Jikamshi. A farko ma dai tun kafin wannan zaɓe na birnin New York, shi Donald Trump, shugaba Donald Trump ya yi gargaɗi da manyan attajirai na Amurka, wasu daga cikinsu sun yi gargaɗi cewa karfa a zaɓi shi Mamdani saboda yana da aƙida ta gurguzu, kuma suna caccakar cewa wannan aƙida ta gurguzu tashi ba za ta kai ga gaci ba. Kamar yanzu da aka zaɓe shi, yaya abubuwa za su kasance kenan?
To, kafin an su tambaya, bari ɗan ƙara tsokaci akan abin da malamin mu Professor Fage ya faɗa. Abubuwan da ya faɗa tabbas gaskiya ne. Mai yawa abin zan ƙara a kai shine cewar kuma annan bayanin da kai ɗin, Professor, a nan kuma za ga cewar yawanci abin da ya sa talaka yake da yanci a siyasa ta ƙasa shine su talaka suke haɗa kuɗin zaɓen nan, taro sisi ake haɗa mutum ya takara. Saboda haka bai takara haɗa mai kuɗi ake ba, waje waje ya samu ya saci kuɗin gwamnati ba ne takara, ko kuma a ce wani mutum guda ya bashi ya sama mai kuɗi. Na biyu, abin da zan ƙara ko daga zaɓen na New York shine cewar nan ba maganan katin mukami ake ba, maganar aiki ake ma jama'a. Kaga dai mutumin nan Cuomo, gwamna na jiha guda sukutun, ya yi laifin baɗala aka cire shi, amma hakan ta sa ya dawo kuma ke neman shugaban ƙaramin hukuma za a ciki nan. Ba kamar gida ba ne a ce wai in kai gwamna ko in kai sanata ba za ka dawo kai shugaban ƙaramin hukuma ba. So nan shine babban darasi kamata a ce an koya kenan. To yanzu idan dawo ga tambayar ka Malam Zarji ne, a matsalar shine abubuwan za mu duba shine ta yaya shi Mamdani zai iya cika wannan alƙawari da ɗaukan makansa. Kaga dai magana cewar zai samar da motocin ɗaukan jama'a na Kamar na safa cikin gari kamar kyauta, wanda abu ne mai wahala tunda ƙasa ce ta jari hujja.
kyauta.
Na biyu, ya ce zai samar da kantina na cefanen masarufi a wannan mara da ake ciki, musamman a yankunan da suke na bakake da kuma talakawa, shi ma abu ne mai wahala. Na uku, idan ka duba nasawansa da Trump ba jituwa suke ba, amma alƙawarin cewar idan aka zaɓi Mamdani zai datsa wasu daga cikin kuɗin da gwamnati tarayya take ban ma jiha. To kaga kenan akan ce sai da ruwan ciki akan janar rijiya. Mai yiwuwa alƙawarin da shi Mamdani zai wahala cika su, musamman a wannan lokaci da mutane suke ta fama. Misali yanzu saboda tsadar rayuwa, wasu za su gwammaci da su ɗauki Uber gara su hau keke ko kuma su taka da kafa. To kaga in kuɗin shiga sun ragu, ta yaya zai samu kuɗin zai tafi da ayyukansa? Duk da yake dai misali a tsarin Amerika yawanci abin da tarayya take ba jiha ba wani ya gare shi ba, amma an yan kuɗi ake ba da dama amfani da su wajen taimaka ma
Amma shi Kabir Isa Jikamshi, shi Mamdani ya ce dama yayin da ake cicika shi kan wannan aƙidu na gurguzu, wato na kyautatawa talakawa a yi raba daidai da masu arziki, ya yi magana cewa zai labtawa masu kuɗi haraji a nan New York ɗin, yayin da su kuma irin su Andrew Cuomo da ɗan takarar Republican suke cewa in yi haka masu arzikin nan za su bar New York. Me kake hange a nan wurin?
Shi ke dama abin da kawo kenan cewa idan ya ce zai lafta masu wannan haraji, masu arzikin New York za su fice. So haka kaya kenan samun kuɗin zai tafiyar da aikin zai mashi wahala. Da haka nan nake ganin abin da kila zai bashi wahala shine ta yaya zai cika wannan alƙawari nasa. Sannan kuma na biyu, a ɗazu-ɗazun nan zan iya cewa nake jin ita babbar ƙungiyar kare muradun Yahuda ta New York ta kafa wani kwamiti, kamar ta sa mashi madubi za a ce, wanda za su rinka sa ido akan abin da yake yi, ko da zai ci gaba da abin da suke faɗa nuna kyamarsu.
Musamman tun da ya fito ɓaro-ɓaro ya ce shi yana goyon bayan Falastinu ko a yayin yaƙin neman zaɓe, ya ce kuma ba zai janye kalamansa ba.
Yawa, har ma ya ce idan Netanyahu ya kuskure zo ne zai sa a kama ya ɗaukan shi a zaman wanda ya aikata laifukan yaƙi. Saboda haka ɗazu ɗazu ita wannan kwamiti na su manyan Yahudawa na New York suka ce sun kafa masa kwamiti kamar madubi, zai sa ido akan abubuwan zai da abin da ya faru wanda ya shafi kamar na kyama garin su za su ɗauka ya zama kasance ya zama kai kifi a wajensa. Saboda haka ina ganin gaskiya akan ce irin abin nan ba ka da mage bayan kanta.
Hafsat Maina, ɗazu na tambaya na ce irin nasarar nan da Mamdani ya samu, ko ku da kuke 'yan Afirka mazauna nan haka, a nan gaba za mu sare wata rana mu je Hafsat Maina ta tsaya takara, ita ma ta zama magajin gari ko wani mukami saboda irin wannan nasara da aka samu, ko dai abin zai kasance?
A'a, haba, ina wane ina ba ni da wannan ra'ayin kuma, amma idan akwai masu wa'annan, idan akwai masu wannan irin wannan ra'ayin, za mu mara musu baya.
Ke ba ke da ra'ayi, amma misali daga yadda kike ganin al'amura suke tafiya, Hausawa mazauna Amurka daga wannan nasara kina ganin sun samu dalili ga wanda yake da sha'awa zai iya fitowa takara a ce Bahaushe shi ma ya tsaya ya yi nasara misali?
Eh to, zai mai yiwuwa ne, ba abin da ba za a iya cewa zai yiwu ba, amma kaga dole mu ma 'yan Afirka Hausawan ya kamata a ce mu ma mun fito muna taka rawa a cikin al'amuran su na yau da gobe, zamantakewar rayuwa, saboda ba ko da yaushe ne za ka ga mutum.
To amma ba kwa son ku fito takarar ne kawai, koko dai akwai wasu abubuwa ne da in kuka kalla kuke cewa kai a'a, wannan da ya kila 'yan Uganda ne da 'yan Indiya su ne za su iya fitowa takara ƙasar nan, amma dai ba Bahaushe ba?
A'a, ba wannan bane. Ina ga mu dai kawai dai mun kasance we are comfortable ne, ko kuma in ce muna daidai inda Allah kawai ya ajiye mu, za a ce kawai dai mun zauna daidai.
Ma'ana dai ba ku son ku jarraba.
Yawwa, ba mu son mu jarraba, saboda shi rayuwar nan a nan ƙasar abinka da al'adunsu da sauransu, canjin abubuwansu yana da mai tsauri ne, wato campaign ɗin da kuma zanga-zangar da mutum zai shiga da tarzoma da irin abubuwan da mutum zai shiga.
To muna godiya.
Ce shi Bahaushe yana so ya yi irin wannan abu ba.
Muna godiya sosai Hafsat Maina da kika bayyana mana ra'ayin kan wannan batu. Abdullahi Mamman Amadu, ga Mamdani ɗan shekaru 34 ya yi nasara a wannan zaɓe. Me kake ganin ƙasashen Afirka za su yi a ce su ma sun raini wani nasu Mamdani, Nijar in ta koma demokaradiyya a samu ɗan shekaru 34 ya zama gwamna, haka ma a Najeriya da sauransu a zaɓen da za a yi?
Ai abu ne mai matuƙar wuya idan aka yi la'akari da fagen siyasa na ƙasashenmu na Afirka, kamar yadda ubanmu kuma malaminmu Farfesa Kamilu Sani Fagge ke cewa, saboda sun kasance matasanmu na Afirka sun kasance cima zamne, suna jira ne a basu kaso. Suna jira ne, al misali yanzu.
Ka san matasa suna jin takaici a ce musu cima zaune, amma sai ka ce kai ma kana cikin su. Sai ka ce mun kenan ko?
Jira ne muke yi kullum a ce a ya kamata a huddo kaso kaza, ya kamata a huddo wanda za a ba matasa. Alhali suna iya yunƙurowa su shiga a dama da su kuma su fafata, kuma dole ne su karɓi mulki. Al misali abin da ya faru.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya faɗi wannan, ya ce babu fa wanda zai fito ya baka mulki.
Ya baka mulki idan har kai baka fito kai ja in ja. Al misali abin da ya faru a Senegal abu ne wanda ya kamata ya zama darasi ga ƙasashenmu na yammacin Afirka. Kaga shugabanni ne matasa biyu suka zo suka yi ta gwagwarmaya, aka kama ɗaya. Da aka kama shi ba su yi sanyi a gwiwa ba, ya ce ya ba wa ɗayan hurumi. Da ƙasashen misali a Najeriya ko a Nijar ne alal misali da na sani, za a ce a to shikenan, kai tun da an riga an kama ka shikenan, daga yanzu wutar da muke yi ko kuma ƙoƙarin da muke yi ko fafutukar da muke yi ta riga ta kau, saboda haka bar mu dawo mu riƙa fafutuka saboda a sako ka. Sai ya ce to shi tun da an kama shi ya bar wa ɗayan matsayinsa na neman shugabancin ƙasa. Kaga wannan abin ya kamata ya kasance darasi ga shugabannin na ƙasa, har suka zo suka yi zaɓe kuma suka ci zaɓe kuma suka kafa gwamnati, kuma ɗayan da ya ba yaronsa ne fa ya kasance shugaban ƙasa, shi kuma ya zama yaron yaronsa. To kaga wannan babban darasi ne. Amma ina so in dawo kan batun da Hajiya Maina take magana. Na yi mamakin jin a ce wai su ba sa fatan su kasance a cikin irin wannan gwagwarmaya. Abin da ban yarda da shi ba kenan, saboda ita idan Hajiya ta yarda da abin da ita take gani cewa bai dace ba ta shiga wannan gwagwarmaya, na san da akwai matasa da dama masu tsatso da ko Najeriya ko Nijar ko Ghana ko kuma ƙasashe na yammacin Afirka waɗanda suke so su yi irin wannan.
Kafin kai nisa,
A yanzu haka akwai wani bakin fasto da aka sa ya je ya karanta addu'a a daidai lokacin da ake, na san za ta kalli ko ta ga bidiyon ko kuma ta kalla, wanda shine na farko ma, wanda kuma yake ɗaya daga cikin abubuwan da za a nuna cewa Afirkan nan fa har goge baƙaƙen fatan nan fa suna nan kuma za su iya su fito.
To a gurguje.
Kuma za a yi sabon magajin gari nan zuwa wasu shekaru 30 a Berlin ko kuma a Faransa ko kuma a wasu manyan birane.
Bari mu je ga ita Hafsat Maina. Hafsat Maina, cikin kamar minti 1 ko sakan 30, me zaki ce kan wannan martani da abin da Abdullahi ya faɗi?
Abin da zan ce mishi shine ba wai na ce mu 'yan Afirka ba ma so mu shiga bane, cewa na yi.
Mu 'yan Afirka ko kuma mu 'yan Najeriya ko mu Hausawa mun kasance we are too comfortable ne da inda Allah ya ajiye mu. Amma kasancewar mu cewa muna son mu fita ko ba ma son mu fita ya rage ga ra'ayin mutum, wato shi ra'ayin shi na kansa. Ba za ka tunzura mutum yawa ra'ayin riga ba za ka tunzura mutum ka ce lalle lalle ne ya fita ya je ya fita ba.
Muna godiya, Hafsat Mena.
Idan ya fita, idan ya fito ya ce zai yi kaza, za mu mara mutum baya. Mu ne 'yan gwagwarmaya na grassroots.
Bari mu je ga Farfesa Kamilu Sani Fagge. Farfesa, to ka ji duka da abubuwan nan da malamai suka tattauna, wani irin darasi za a iya cewa ya kamata ƙasashen Afirka su ɗauka domin samar da Mamdani a siyasar su ta ɓangarori daban-daban?
To, babban darasi shine matasa su ɗauki darasin su dage, shine za su koya daga wannan. Na wannan ya faɗi kamar misalin Senegal. Ga gurare nan daban-daban da matasanmu su kansu ya waye a siyasa. In suka gane cewa kusan kashi 70 na masu ƙuri'a wa'anda suke fitowa su yi matasa ne. Da za su yi amfani da wannan ɗin da su da mata, to da abin da Mamdani ya yi, da an samu Mamdani da yawa a gurare da yawa a Afirka.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Godiya ga Kabir Isa Jikamshi, wakilin DW Hausa a Amurka. Haka kuma muna godiya sosai ga Hafsat Mena, 'yar Najeriya da take zaune a Amurka, da ma Abdullahi Mamman Amadu a nan birnin Bonn na tare da Jamus, da sauran ma'aikata da suka tallafa wurin haɗa wannan shiri. Mun zo ga ƙarshen shi, wanda ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura na jagoranta nake cewa mu huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.